بسم الله الرحمن الرحيم.
Haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri akan biyar Allah, akan yi wa Allah da'a. Saboda ɗan adam zuciyarsa har kullum ƙoƙari take yi ta karkatar da shi ga barin yi wa Allah da'a, domin abin da take so take so ya yi, ko da kuwa saɓan Allah ne. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka akwai ran da take al'amaratu bisu, an-nafsu al'amaratu bisu, kullun so take ta kai laifi. Ga shaidanu da su ma kullun so suke su ga wato ka kibin Allah. To ka yi haƙuri, ka bar duk abin da kake sha'awa saboda Allah, ka yi wa Allah da'a, ka yi masa biyayya. Wannan yana buƙatar haƙuri da juriya. As-sabru ala ta'atillah. Akwai as-sabru an ma'siyatillah, as-sabru an maharimillah. Abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, ko ranka tana so, ka yi ƙoƙari ka guje musu, ka bar su, ka danna zuciyarka, ka haƙura da abin da zuciyarka take so, in dai har Allah ta'ala baya son wannan abun, in dai ya haramta wannan abun. To wannan ya fi wahala. Wato barin abin da aka ce ka bari ya fi wahala sama da cewa ka yi abu kaza. Itiyanu bil abin nan, tarkul manhiyu anhu as'abu min fi'lil ma'murat. Ka bar abin da aka hana wani lokaci ya fi wahala sama da a ce ka yi abin da aka yi umarni da shi. Shi yana za ka samu mutum wani yana sallah, yana kyauta, yana abin nan, amma kuma za ka iya samun shi kuma a gefe guda kuma mashayin giya ne ko wani abu. Yana yin waɗannan ayyukan kuma a gefe guda kuma za ka same shi yana bin yana abubuwan da aka ce a yi na da'a. Saboda wancan barin wancan din yana da wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi maganar ya ce fa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum an fajtanibuhu. Anan ba a baka ƙofa ba, saboda aka baka ƙofa shikenan. Daman can akwai abubuwan da suke kewaye da kai suna ƙoƙarin su ziga ka kayi laifi. To da an ce ka bar abin da aka hana ka masta da'a, to shikenan kuma mutum komai sai ce shi ba iyawa, komai sai ce ba iya, sai ya ta yin laifuffuka. To a wajen umarni sai aka ce mastata'tum, dan an san galibi umarni wannan ana yi, amma wajen barin abin da aka hana to a nan gizo yake sakar. To nan ma sai an yi haƙuri, an yi juriya. Sannan kashi na uku shine as-sabru ala aqdarillah al-mu'lima, abin da Allah ta'ala ya kaddara wa mutum mara daɗi mai ciwo, mutum ya yi haƙuri ya jure. Musibar da take samun mutum iri biyu ce. Akwai wacce take musiba ce wanda ya san cewa min fi'ilillahi wa laysa lil insani fiha dakhal, aikin Allah ne, ba wani dan adam da ya sabbaba ta. Kamar rashin lafiya, mutum ya samu kanshi baya da lafiya, kaga ba zai je rigima da kowa ba, wanda ya san Allah ne ta'ala ya dora masa, ko gobara ta sauka gidansa ko wani abu irin wannan, wanda ya san wannan abu ne daga Allah ba yadda zai yi. To galibi mutane sukan yi haƙuri a wannan nau'in, akan iya jurewa wannan nau'in a yi haƙuri, saboda in ba baka yi haƙuri ba za ka yi rigima da Allah ne. Allah shi ya ɗoro maka abin, sai ka yi haƙuri. To in mutum ya haƙuri a irin wannan sai ya samu ɗaukaka. Wannan ni'ima ɗin, wannan ni'ima ɗin, wannan abin nan ɗin, musiba ɗin sai ta juye ta koma masa ni'ima. Idan ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya yarda da abin da Allah ya kaddara masa, shikenan sai Ubangiji ta'ala ya bashi kuma lada akan wannan. Kaga ta zama ni'ima. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min. Nabi ya ce abun al'amarin mu'mini yana da abin mamaki, al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In abu ne mai daɗi ya same shi sai ya haƙuri, wannan ya zama masa alkhairi. In abu ne mai daɗi ya same shi sai ya godiya, sai ya zama masa alkhairi, dan Allah zai ƙara masa. Idan kuma abu ne wanda yake mara daɗi ya same shi sai ya haƙuri ya jure, shi ma sai ya zama masa alkhairi. Ubangiji ta'ala sai ya ninninka masa lada, to shi ma ya zama masa alkhairi gare shi. Ba kowa yake samun wannan ba sai mumini. To wannan nau'in na musiba wacce mutum ya san cewa ba wani ne ya saukan masa da ita, daga Allah take, to galibi Akan yi haƙuri ko dai a yi haƙuri don Allah ko kuma a yi haƙuri tilas. Har ta dabbobi ma duk za su yi haƙuri akan waɗannan. Shine as-sabrul ittirari, ba yadda za ka yi. Akwai kuma musibar da za ka san cewa wane ne ya yi maka. Kana zaune wani zo ya sare ka, ko kana zaune wani zo kwashe ma dukiya, ko ya maka wani abin da dai kasancewa cutarwa ce, ko ya zo gaggaya maka baƙaƙen maganganu, ci mutuncinka, ko ya ci mutuncin wani naka ko iyalinka. To wannan za ka san cewa wane ne ya jawo maka wannan. To wannan haƙuri akan wannan ya fi wahala. Ba kowa ne yake iya haƙuri akan wannan ba, sai waɗanda Allah ta'ala ya ba su wani matsayi babba, matsayin waɗanda ake cika musu ladansu ba tare da lissafi ba. Na ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. To sai wanda ya kai wannan matakin shi yake iya yin haƙuri akan musibar da ya san cewa wani ne ya sabbaba masa ita, ba haka kawai daga Allah take ba.